Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu, zan yi bayani akan wannan template inda zan nuna wa mutane wanda na kira da takardar bashi, which is muna iya cewa loan tracking template haka. So da yawa mutanenmu suna ba da bashi yanzu ba tare da rubuta shi ba ko recording nashi ko kuma aji bayani game da wannan bashin. Sometimes kuma idan 'yan kasuwanmu, especially 'yan kasuwanmu, za ka zo ka arar da kuɗin ka bashi, su zo su shige, kasuwancin ka ya samu matsala, ba ruwan mutane. Wani ma ka ara mai bashi ya gardama baka bashi ba, ko ya gardama kuɗin da ka bashi ba haka nan ba ne, ko ya gardamar ranar da ka bashi bashi, ko ya gardamar ma baka bashi ba. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa, ko kuma ya ma ɗauki gaba da kai ya ƙi biyan ka bashi, abubuwa dai da dama. So ya za a yi ka yi tracking waɗannan mutane? Ya za a yi ka gane cewa da wa da wa kake biya bashi? Kuma wannan zai taimaka maka. Akwai mutuwa ko ba komai, tana yiwuwa mutum ya bar duniya. So wannan duka records ne waɗanda idan aka diba za a gane wa kake biya bashi, wa ba ka biya bashi da sauransu. So zan yi bayani a gurguje kan wannan template ɗin da za mu yi creating. Za mu yi creating nashi ɗaya bayan ɗaya daga farko har ƙarshe, amma zan muku bayani abin da wannan template ɗin yake magana kai. Abu na farko, za ka sa sunan wanda kake biya bashi. Bari na sa sunana. Abu na farko kenan. Za ka rubuta ranar da ka ba da bashi. Let's say ka ba da bashin ka 28 November. To month za ka fara sawa a wannan column ɗin na wannan template ɗin. Month ake fara sawa. Sai ka ce 10th, which is October ko kuma 28, which is date. Kana sa tab ko enter, zai baka kawai 2021. Amma idan kana so ka sa shi complete, za ka ci gaba da sa slash 2021. Kwanakin da ka ba da bashi, let's say ka ba da bashin ka na kwana 10, kwana 10 ka ba da bashi. So kana sa kwana 10, mu lura automatic wannan template ɗin ya dawo cewa ranar da za a biya ka bashi, za a biya ka bashi ne 7 ga watan 11. Kamar za mu lura sama, za mu ga akwai bayanai sama da wannan template ɗin yake yi wanda ba mu yi bayanin su ba daga farko. Za ga cewa akwai sunan wanda ka ba bashi, akwai ranar da aka ba da bashi, kenan ranar da ka ba mutum bashi, akwai kwanakin biyan bashi, that is kwana nawa za a yi ba a biya ka bashin ba, kuɗin bashi naira nawa kenan ka ara ma mutum da ka bashi, kuɗin da aka biya kenan cikin kuɗin da ka bashi bashi naira nawa ya biya ka, kuɗin da suka rage. Wannan template ɗin zai calculate ya gaya maka naira nawa suka rage a biya ka. Ranar biyan bashi, ranar wace rana ce za a biya ka bashi, wannan template ɗin zai gaya maka ranar da za a biya ka bashi. Kwanakin da aka yi latti, wannan template ɗin zai gaya maka kwana nawa aka yi latti ba a biya ka kuɗin ka ba, zai gaya maka. Idan kuma an biya ka kuɗin ka, zai gaya maka an biya ka kuɗin ka. Kenan ta kwanaki ba su ake magana ba. Sannan zai baka bayani na ƙarshe, shin kana biyan mutumin bashi ko baka biyan shi bashi? Idan kana biyan shi bashi, in lokacin biyan bashin yayi, wannan template zai gaya ma lokacin ya wuce. In lokacin bai ba, wannan template zai gaya maka lokacin bai yi ba. In kuma ya biya ka bashi, wannan template zai biya ka ba a biyar sa bashi. So tunda na riga na fara kuma na sa date kuma na sa kwanakin biyan bashi kwana 10, naira nawa ka ara mutum? Bari mu ce ka ara mai 20,000. Kaga automatic template ya sa 20,000, ya sa 20,000 suka rage saboda bai biya ko sisi ba, is zero nan wurin. So idan muka gani nan, za mu ga ya ce lokacin biyan bashi bai yi ba. Saboda me? Ok, bari na rage. Ya ce lokacin biyan bashi bai yi ba, muna gani ko? So abin da yake nufi kenan shine lokacin biyan bashi bai yi ba. Zai ɗan yi ba a gani ko? Bari na rage wannan kaɗan, na rage waɗannan saboda a ga wannan bayanin. Ok, lokacin biyan bashi bai yi ba saboda me? Saboda November za a biya bashin 7 ga wata. Yanzu kuma muna nawa ga wata? Yanzu muna a 30 ga wata. Yau 30 ga wata kenan, saura kwana 8 kenan. Mun ga template ɗin ya gai saura kwana minus 8 days, kuma lokacin biyan bashi bai yi ba. So in ya biya bashi, let's say ya biya ka 20,000 ɗinka, zai gai ba a biyar sa bashi. Wannan ba a biyar sa bashi za a rubuta shi haka. So what if 19,000 ya biya ka?
19,000 biya ka, kenan wannan template zai gai saura 1,000. Sannan kuma kwana 8 da na rage, lokacin biyan bashi bai yi ba. In kuma lokacin biyan bashi ya wuce, bari mu rage nan wurin mu mai da shi a kwana guda ka bashi. Kenan 29 ya kamata ya biya ka, automatic zai rubuta lokacin biyan bashi ya wuce har da kwana nawa? Da kwana guda. In kuma ran da ka bashi bashin 28 ya kamata ya biya ka ranar, kenan baka bashi kwana ko guda ba, kenan 2 days left, days aka wuce ba a biya ka bashi. So shine abin da wannan template ɗin zai bayani kai. So idan mun fahimta, wannan template ne na tracking. Zai ga kuɗin da kaka biyan mutum da suka rage bai biya ka ba, zai ga ranar da ya kamata mutum ya biya ka, zai ga kwana nawa mutum ya yi latti bai biya ka bashi ba, kuma zai gaya maka shin lokacin biyan bashi ya yi ko lokacin biyan bashi bai yi ba, ko an riga an biya ka bashi. So shine abin da za mu yi bayani cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Zan yi muku bayanin yadda za ku create wannan template ɗin, sai ku bi a hankali ku bi wannan template ɗin ku koya. So kuma idan mutum yana buƙatar wannan template ɗin, zan ba ku shi kyauta. Number waya na yana nan, zan sa ta a description kuma za ta hito a bidiyon da kuke kallo. Mutum ya yi mun magana a WhatsApp ya faɗi cewa yana son takardar bashi, insha Allah zan tura muku template ɗin kyauta. Za ka yi amfani da shi a wayarka. Mu fahimta, duka inda kaga wannan farin, inda kuka ga fari nan ɗaya mutum zai taɓa. Ok, bari a duk inda kuka ga wannan farin nan, nan ɗaya da aka taɓa, amma duk inda kaga color ba za ka taɓa ba. Zan ma yi locking wurin. Duk inda adda color mutum ba zai iya taɓa shi ba. Kawai nan da adda fari nan kawai ne mutane za su dinga canzawa su rubuta informations da suke so su rubuta. Kuma za ku ga template ɗin yana da rows har mutum 100. Kana da rows, za ka iya rubuta record har na mutum 100 a cikin wannan template. So kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe saboda ku koyi yadda za ku yi wannan template ɗin da kanku. Da fatan wannan abu zai amfanar. Sai mu fara. Ok, yanzu za mu yi creating wannan template ɗin. Abu na farko da za mu fara yi, za mu fara rubuta sunan wannan template ɗin, ko in ce takarda. Za mu kira shi da takardar bashi. Ƙasa sai mu ce serial number, nan sai mu sa suna, sai mu rubuta. Bayan mun sa suna sai mu sa ranar da aka ba da bashi, sai mu ce ranar da aka ba da bashi. Abu na biyu sai mu ce kwanakin biyan bashi, sai mu ƙara da kuma kuɗin bashi, kuɗin da aka biya. Sai mu je kuɗin da suka rage, sai mu sa ranar biyan bashi, kwanakin da aka yi latti. Kenan kwanakin da aka yi latti ba a biya bashin ba. Sai mu sa bayanin ƙarshe. So wannan shine abun da za mu yi. Zan gyaggyara template ɗin da komai. Daga baya zan biyo in yi bayani insha Allah ɗaya bayan ɗaya. So abu na farko zan sa character, zan canza character. Wannan za mu yi merge nashi, mu ɗauka nigo, sai mu ƙara mai girma, sai mu da shi bold. Waɗannan za mu highlighting nasu, sai mu sa musu, sai mu ce all border kamar da kuke gani. Ko sai mu highlighting waɗannan na sama, sai mu yi wrap text. So ok, bari in cire wannan key, ba mu komai da shi. So zan buɗe waɗannan, zan fara rage serial number. Sannan zan buɗe wannan suna saboda mun san suna za mu rubuta shi da yawa. Za mu ɗan buɗe wannan, za mu buɗe wannan shi ma, za mu buɗe waɗannan, zai mu bubbuɗe kaɗan kaɗan. Bayanin ƙarshe muna buƙatar ta ya zama full saboda za mu rubuta bayani da yawa.
Za mu rubuta wannan, ina tunanin haka kamar yayi. So bari mu yi highlighting nasu kuma mai da su middle, sannan mu mai da su sama. So I think kamar haka takardar yayi. So bari mu sa color na sama saboda ya zama heading ne, mun sa mai color. Ba na son na sa color mai yawa. Ok, bari mu sa wannan. Muna mai da shi bold ya ƙara turi. So mu bar shi haka. Ok, bari in highlighting waɗannan, zan mai da su center, everything ya zama center. Bari in highlighting har na ƙasan duka, sai mu mai da komai center. Ok, so wannan bari mu sa serial number, ka sa one, just drag it down ya sauka ƙasa, sai ka sa fill series nan. Ok, ga nan za mu yi mutum 20. Ok, na mutum 20. So ga ya mun yi wannan. So wannan ma sama bari in ɗan sa wani color mai ɗan abun nan. Ok, bari mu sa wannan. So mun gama da wannan. Abu na farko shine suna. Zan sa sunana, sai in rubuta Ahmad Aminu Ahmad. Ok, so wannan duk abin da zan yi, zan yi highlighting duka. Amma ok, kar bidiyon ya yi tsayi, bari kawai na ci gaba da yi ɗaya bayan ɗaya. Idan na gama sai in mai da shi duka. Saboda kamar na ce zan ba da template ɗin, duk wanda ke buƙata number waya na yana ƙasa, ya mun magana a WhatsApp. In sha Allah zan tura mai template ɗin sai ya ci gaba da amfani da shi. Template ɗin za ka yi amfani da shi ga wayarka, za ka kuma yi amfani da shi da a Google Drive naka, ka sa shi ka ci gaba da aiki da shi, kana saving records naka da sauransu. So ranar da aka ba da bashi wannan, za mu yi formatting cell in format cell, za mu mai da shi date format. Zan bar shi date haka muke so ne. Abun da yake farawa date in wata followed by D. So in yau 28 October, to za mu sa 10 October, watan 10, slash, sai mu ce 28. Kana yin clicking wani cell zai koma 2021 saboda automatically zai cika ma sauran shekaru. In kuma wani shekara ne, wata shekara ce wadda ba 2021 ba, maybe October 28, sai ka sa slash again, sai ka sa 2020 misali. So zai tsaya haka nan yanda yake. Amma in misali maybe January 29, ka sa tab kawai zai kama January 29 20 21. So sai mu ce 10 28 shine zai ba mu kawai 2021. So kwanakin biyan bashi, kwana nawa ka ba da bashin ka? Sai mu ce bashin ka kila ka ba da shi kwana 10. So in kwana 10 ka ba da, sai ka rubuta kwana 10 kenan. Na baka bashi, kuma bashin da na baka kwana 10 za ka biya ni. So wannan shine. Naira nawa ka ba mutum bashi? So wannan kuɗi ne, wannan ma kuɗi ne, wannan ma kuɗi ne. So waɗannan cells ɗin gaba ɗaya suna buƙatar su zama currency cell. Amma zan rubuta kuɗin yanzu, daga baya sai in canza a kuɗin sai su koma kuɗi, su nuna cewa alamar naira ne daga baya. So let's say ka bashi bashin 20,000, 20,000. Shi kuma nawa ya biya? Maybe da ka bashi bashi ya baka 4,000. Let's say 10,000 ma, 10,000. So sai mu yi highlighting cells ɗin su biyu waɗannan, sai mu zo nan ƙasa. Kar ka yi clicking currency. Idan ka yi clicking currency zai zama dollar kawai. So we don't need to do that. Let me control Z it. So sai ka yi clicking nan, sai ka sauko ƙasa, sai ka yi clicking currency, sai ka yi clicking nan symbol, sai ka clicking N a keyboard naka. Za ga Nigeria, NGN. Just click Nigeria, sai ka sa OK. So za ka currency ya yi to har da decimal points ya yi to. So just cire su, nan ake cire su, ka cire decimal. So yanzu ga yana ya baka 20,000 kuma ya baka 10,000. So mun yi wannan. Kenan ka ba mutum 20,000, 10,000. So kuɗin da suka rage kenan cikin 20,000 da ka bashi, nawa suka rage? In a cire 10,000 kawai mutum zai ce 10,000. So amma za mu sa formula because ba mu son ya kasance kai za ka sa. Mun son wannan template ɗin shi zai maka calculating wannan, kamar da na yi bayani daga Farko. So sai ka ce equals to wannan 20,000 in minus wannan cell in. So it's like you are not calling them the money. Ba za ka ce 20,000 minus 10 ba, a'a, za ka ce wannan column cell in da 20,000 take cikin minus cell in da 10,000 take ciki ne. E3, kamar gani E3 ga 3, E3 minus F3. So idan ka sa enter kawai zai baka automatic, zai baka 10,000. Dama 20,000, in aka cire 10,000 cikin 20,000, saura abin nan 10,000. So let's say ya biya ka 8,000, 8 1 2 3, kaga zai zama saura 12,000. So automatically cell ɗin yanzu zai rinka maka calculate. Let's say ka bashi 50,000, 50,000, ka gani ya baka 8,000, saura nawa? Saura 42,000. So wannan cell ɗin dukansu zan yi highlighting nasu, sai in sa musu wani color. Saboda me? Saboda formula ce, kuma ba na so ba a tampering da formula. So ba za a taɓa wannan ba, kar ku damu. Zan yi locking cell in yanda ba za ka mistakenly ko ka taɓa ba za ka iya komai a wurin ba. Kawai za ka ci gaba, wurin zai dinga calculating, zai dinga calculating da kanshi, yana nuna maka kuɗin da suka rage, kuɗin da kake biyan mutum wayanda suka rage. Okay, so ranar biyan bashi. Ranar biyan bashi ita ce ranar da ka bashi bashi plus days inda zai iya biya ka bashi. For example, yanzu ka bashi bashi 28 ga watan 10. Idan ka bashi bashin na kwana 10, zai biya ka yaushe? Kwamfuta za ta gaya ma ranar da zai biya ka bashi. So wannan cell ɗin ma formula ce za mu sa, sai mu ce equals to wannan date ɗin da aka ce ranar ka bashi bashi 28 October plus kwanakin da za a yi ba a biya ka ba, that is 28 plus 10. Idan ka sa enter, automatic zai baka mi 7th November kenan, 7 ga watan November za a biya ka bashin ka. So shi ma wannan cell ɗin, tunda formula ce, za mu yi highlighting nashi, sai mu sa mai the same color na cells ɗin da suke da formula, shi ma mu yi bolding nashi. So kenan idan na zo na rage wannan date ɗin, na mai da shi ranar kwanakin biyan bashi guda biyu, so zai dawo 30 October zai biya ni. Idan na dawo da shi 1, zai biya ni 29 October. So this shi zai dinga gayin ga kwanakin da zai biya ka, ga kwanakin da suka rage, ga kwanakin da zai biya ka, ga kwanakin da suka rage. So bari mu sa kwana 10 inda muke da shi kenan, 7th November zai biya ka bashin ka. So wannan template ɗin zai nuna maka haka. So abu na gaba shine idan wannan kwanakin da aka yi lattin biyan bashi, abinda muke so mu gane kenan, kwana nawa aka yi latti ba a biya ka kuɗinka ba. Misali, lokaci ya zo ya wuce, lokaci ya zo ya wuce amma bai biya ka ba, kwana nawa har ya ƙara bai biya ka bashi ba, koko ya riga ya biya bashi, koko lokaci bai yi ba. So akwai abubuwan da zan nuna muku nan wurin waɗanda za mu gane. Yadda za mu sa wannan formula shine za mu ce in har kuɗin da suka rage nan wurin is zero, zero ne nan, babu ko sisi, muna son wannan wurin inda kwanakin da aka yi latti ya nuna mana an biya bashi. Kenan idan an biya bashi, ba mu da kwanaki nawa suka rage. Maybe ka bashi 28, kila kawai ranar kawai ya zo ya biya ka complete kuɗin ka, tun ranar bashin ma ba ta yi ba. Shi kenan, sai wurin ya nuna mana an biya bashi. So ba mu buƙatar wannan kenan. Amma bari in sa formula saboda mu ƙara fahimtar me wannan kwanakin da aka yi latti. Sannan idan bai biya bashin ba, sannan waɗannan kwanakin da aka sa ranar biyan bashi sun wuce, za ya gaya ma kwana nawa suka rage nan wurin. So bari mu ga me ake nufi nan wurin. Ok, sai mu ce equals to if, za mu yi amfani da conditional formula if this cell, that is kuɗin da suka rage, is equal to zero. Kenan in babu komi wurin, zero ne wurin. Kenan 50,000 ka bashi, ya biya ka 50,000, da haka kuɗin da suka rage is zero, comma, muna so ya rubuta mana an biya bashi. Abinda muke so ya rubuta mana kenan. Otherwise, abinda muke so ya gaya mana, ya faɗa mana cewa a'a, akwai sauran Kwanakin da suka rage, wai kwanakin da aka yi latti ba a biya mu kuɗin mu ba. Ya za mu gane haka nan? Za mu yi amfani da wani function da ake ce ma today function. Amma za mu fara rubuta today function can gefe, sannan mu dawo mu yi amfani da wannan formula. Don haka zan goge wannan abin da na sa. Na goge. So zan zo nan gefe. Shi today function, abinda today function yake yi ko yaushe, zai gaya maka current date inda kake. Kenan yanzu idan na sa today function nan wurin, zai gaya man yaushe ake wannan bidiyon. Kenan zai gai wani date ga laptop ɗinka, ko wani date ga laptop ɗinka shi zai nuna maka. Da haka yau 30 ga wata, idan na sa zai bani 30 ga wata. So bari mu gani, sai ka ce equals to today, open and close bracket, enter, zai baka automatic October 30. So za mu dawo mu yi amfani da wannan function, sai mu ce equals to if this is equals to 0 comma, me muke so ya faɗa muna? Ya faɗa muna an biya bashi. Otherwise, abinda muke so ya muna shine muna so ya faɗa muna this, that is wannan minus wannan ranar biyan bashi. Kenan yau mu minus ranar biyan bashi, shi zai faɗa muna rana nawa aka wuce ba a biya kuɗin ba. Da haka me za mu rubuta? Sai mu ce H3 minus H3. H3 shine wannan cell. Rubutun ya yi yawa, ba zan iya clicking ba, amma da ka rubuta H3 zai shiga. Sai kawai ka closing bracket, sai kawai ka sa enter. So me wannan yake nufi? Abin da yake nufi shine yanzu akwai minus 8. Ok, bari in rubuta days saboda mutane su gane kwanaki ake nufi. Ya za ka rubuta date nan wurin? Just right click, ka zo format cell. A format cell ka zo custom. Nan inda aka sa general, just click this zero. Nan gaba sai ka yi double quotation, sai ka rubuta days. Misali ka sa shi 7 days ko, sai kawai ka rubuta ka sa enter. So kun ga automatic ya ba mu 7 days minus 8 days. Abin da yake nufi shine wannan bashin da zai biya, har yanzu akwai saura ta kwana 8 ba su yi ba ya biya wannan bashin. Saboda sai 8 ga wata, sai 7 ga watan 8 za a biya, to har yanzu lokaci bai yi ba. So ya za mu gane wannan formula ɗin mu ta yi? Let's say mun bashi bashi 28. Sai muka bashin da muka bashi, mun bashi shi kwana ɗaya. Enter. Kenan abin da yake nuna muna zai biya mu 29 gajiya, 29 October ya kamata ya biya mu. Yau 30 October, kenan an yi lattin kwana nawa? 1 days. An yi lattin kwana ɗaya. So wannan shine abin da zai baka, ko kuma ka rubuta 2 0 days, ko kuma nan baka bashi kwana ko guda ba, so ka kai ran da ka bashi bashin ya biya ka bashi, yau har 30 ga wata ta yi bai biya ba, kenan kwana 2 da bashi bashi ya yi latti bai biya ka ba. So shi abin da wannan formula take nuna. So kenan idan mun fahimta, okay, let's say ya biya bashi, bari mu ga me formula mu za ta rubuta. Ka bashi 50,000, ya biya 50,000, 1 2 3, shikenan ga nan ta rubuta maka an biya bashi. Don haka babu wani abun nan, ko date ya wuce ko date bai wuce ba, ba ruwanmu da date, an biya bashi saboda is zero. Don haka an riga an biya bashi. So wannan ma za mu yi highlighting nashi, za mu sa mai wannan color, sannan za mu yi bolding nashi. Saboda me? Saboda formula ce kuma ba mu so a taɓa wannan wajen. So let's mu koma sai mu sa kwana 10 kenan. Sannan nan tun duk da ka sa kwana 10, in ka biya bashi zai rubuta an biya bashi. Let's say 49,000 ya biya. Ka kenan saura 1000, kenan ba a biya bashi ba, kenan saura kwana 8. So abu na ƙarshe shine formula mu ta ƙarshe, ko in ce column mu, cell mu na ƙarshe, shi bayanin da zamu yanzu. Wannan shine abin da zamu ku saurara ku fahimci ya zan sa wannan formula. A shi kuma wannan abin da muke so ya bamu bayani na ƙarshe shine idan har nan kwanakin da aka yi latti is an biya bashi, abin da muke so nan ya gaya muna ba a biya, ya gaya muna shine ba a biyan bashi, ko kuma an riga an biya bashi.
Abin da muke so nan wurin ya faɗa mana kenan. In dai nan is an biya bashi, to nan ma muna so ya rubuta muna ba a biyan bashi. In kuma nan wurin is minus 8, that is akwai saura kwanaki ba a yi latti ba, abin da muke so ya gaya muna lokacin biyan bashi bai yi ba. Amma in nan wurin is more than zero, kenan is one days, one day ko 2 days ko 3 days, so abin da muke so ya gaya muna, ya ce muna lokacin biyan bashi ya wuce. Mun gane ko? Kenan if it is less than nan, lokacin biyan bashi bai yi ba. In it is minus 8, lokacin biyan bashi bai. In it is 8 days, not minus 8 days, if it is 8 days, lokacin biyan bashi ya wuce. In kuma nan wurin is an biya bashi, to sai mu ce ba a biyan bashi. So wannan ita ce formula da za mu sa yanzu. Wannan bayanin da na yi ita ce formula da za mu sa, kuma za mu yi amfani da if, nested if. Ita ce za mu amfani da ita, da ake kiranta nested if, saboda mi? Akwai if, if, if cikin wannan formula da za mu amfani da ita. Okay, so mu lura mu gani. So equals to, sai ka ce if open bracket, this cell, which is I3, is equals to an biya bashi, comma, me muke so mu sa? Ba a biyan sa. Ok, ba a biyan sa bashi, ko kuma mu ce ya biya bashi. Ok, bari mu sa wannan ya biya. Ok, bari mu sa ba a biyan shi bashi. In ba a biyan sa bashi, comma, if again, za mu ƙara sa wata if, I3 the same is greater than 0, comma, me muke so ya faru? Sai mu ce lokacin biyan bashi ya wuce, comma, if again I3 is less than or equals to 0, comma, me muke so mu gani? Lokacin biyan bashi bai yi ba. Open bracket nawa muka buɗe? Uku. 1, 2, 3, sai mu rufe su kawai, sai mu sa enter. So wannan shi ne. So wannan shi ne. So mu lura mu gani kenan yanzu abinda take faɗa muna, lokacin biyan bashi bai, saboda mi? Akwai saura kwana 8. Bari mu zo nan mu mai da shi kwana guda aka bashi. One days ya koma one day. Abin da yake nuna mana nan, lokacin biyan bashi ya wuce. Kenan still kwana ɗaya an yi lattin kwana ɗaya, tana gaya mana lokacin biyan bashi ya wuce, amma ɗazu da ake da kwana 8 tana ce mana lokacin biyan bashi bai yi ba. So kenan nan wurin za mu iya sa maybe zero, lokacin biyan bashi ya wuce. To amma what if ya riga ya biya bashi? Bari mu mai da shi 50,000 kamar ɗazu, sai ya gaya mana ba a biyan sa bashi. So wannan idan kun fahimta, za ku gane kenan wannan template ɗin shi zai dinga maka bayani na abubuwa. Baka buƙatar kai komai, kai abin da kawai kake buƙata ka saka waɗannan information na farko: suna, rana, kwanakin biyan bashi, kuɗin bashi, kuɗin da aka biya. Amma sauran gaba ɗaya baka buƙata. Wannan ma bari mu yi highlighting nashi, mu sa mai color, sannan mu sa mai bold. Da haka idan nan ba a biya bashi ba, let's say is 10,000 aka biya, kenan ana biyar kuɗi, 2 days left, kuma lokacin biyan bashi bai riga yayi ba. Saboda mi? Ok, lokacin biyan bashi ya riga ya wuce. So shi abin da wannan abun yake nufi. So wannan cell in, abin da zan muku shine za mu yi formatting cell in ya kasance, ok, ba ma buƙatar wannan color in, bari mu cire ta. Bari mu mai da shi white color ne, ko mu ce no fill. Ok, to bari mu mai da shi no fill. Abin da muke so nan wurin kenan, za mu so abin da muke so mu sa color ya kasance in har lokacin biyan bashi ya wuce ya zama red, in har ba a biyansa bashi ya zama green, in har lokacin biyan bashi bai yi ba to ya zama white. In ne ba mu so ya zama wani color. So ya za mu sa wannan formatting in? Yanda za mu sa shi, sai mu yi amfani da abin da ake ce ma conditional formatting. Idan muka ce lokacin biyan bashi ya wuce, Lokacin biyan bashi ya wuce ya zama mi? Biyan bashi ya wuce ya zama red. Idan kuma ba a biyarsa bashi ne, ba a biyan, ok, na yi kuri, zan gyara shi. Idan ba a biyarsa bashi, idan ba a biyarsa bashi, shi kuma ya zama green. Idan kuma a lokacin biyan bashi bai yi ba, mu bar shi a white ne, kar mu canza. Ok, bari in canza nan, ba a biyarsa. Ok, ba a biyarsa bashi. Ok, so bari mu sa conditional formatting. Ok, sai mu zo mu yi clicking conditional formatting, sai mu sa new rule. Ok, a new rule ɗin mu, bari in dawo gefe saboda mu gani. Sai mu yi clicking ƙasa, sai mu sa format only cells that contain, sai mu ce specific value. Me specific value ɗin mu na farko? Ba a biyarsa bashi. Me muke so ya zama? Muna so ya zama green, kenan ya biya bashi. Sai mu ce green muke so, sai mu sa enter. Ba zai komi ba saboda ba a biyan sa bashi a wurin ba. Sai mu ƙara clicking nan wurin, sai mu ce manage rule, saboda already mun riga mun create rule. Sai mu ce new rule, sai mu create wani rule, sai mu ce cell specific value, sai mu rubuta me muke so, shine lokacin biyan bashi ya wuce, kamar nan wurin. Sai mu ce red muke so ya koma, saboda kana buɗewa in lokacin biyan bashin mutum ya wuce, kawai sai ma alert ya nuna maka red. Kawai sai mu ce red muke so. Da mun sa OK nan, sai mu clicking OK, automatic nan wurin zai zama red. Saboda me? Saboda lokacin biyan bashi ya wuce. So idan an biya bashi, sai mu mai da wurin 50, zai zama green, ba a biyar sa bashi. Kenan za ta gaya maka no, ba a biyar wannan bashi, da haka is green light, wannan ya riga ya biya bashi ne, ba a biya ta ko sisi. Shi abin da wannan abu yake nufi. Idan kuma lokacin biyan bashin bai yi ba, bari mu mai da shi bai biya kuɗin ba, kuma lokacin biyan bashin bari mu ce bai yi ba, sai mu sa 10 days nan wurin, sai ya zama hori ne, kenan lokacin biyan bashi bai yi ba. Jama'a, ina fatan mun fahimta. So wannan shine about wannan template ɗin. Kuma kamar da na faɗa, duk wanda yake son wannan template ɗin, number waya na description, ko kuma zan sata a wannan bidiyo, za ku ganta a nan. So sai kun magana a WhatsApp, insha Allah zan tura muku wannan template ɗin kyauta. So mutum zai amfani da shi. Kuma zan mai da rows ɗin, insha Allah zan mai da rows ɗin kaman guda 50 haka ko guda 100, yanda mutum zai ci gaba da sawa, ya ci gaba da sawa ma da ya ta recording abubuwa na ciki. Sannan idan na baka, za ka iya ka yi saving ne wani wuri daban empty in, ka yi copying kuma ka sake pasting, ka canza suna, sai ka ci gaba da recording ɗin abubuwanka yanda kake so. Allah ka sa mu dace. Kuma waɗanda ake biya bashi, Allah ba su ikon biyan basussan da ake biya su. Idan kuna da tambaya kuma, kuna iya magana ku tambaye ni, insha Allah zan muku ƙarin bayani. Idan mutum bai gano wani abu ba, ya sake kallon wannan bidiyo, ka bi a hankali ɗaya bayan ɗaya, ka kalla, ka yi applying waɗannan formulas ɗin da na yi applying, ka fahimce su. Ina da videos da dama waɗanda na yi akan waɗannan formulas ɗin duka. Za ku iya dibawa ku kalla, sai ku ga waɗannan abubuwan da muka yi. Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.